صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya rama ya kama irin wannan rana mai sirri mai albarka. Yau muna Juma'a 25 ga watan Zulqa'ada, hijira Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446 bayan hijirarsa, wacce ta daidai da 23 ga watan Mayu, wata na biyar a miladiya a wannan shekara 2025. Cikin wannan littafi da muke karantawa irin wannan lokaci a Tajul Jami'ul Usuli fi Hadisi Rasuli. Idan yan uwa su manta ba, muna cikin wannan littafi, sifili na biyu, shafi na 100 za a tashi a yau. Kuma har yanzu muna cikin Kitabun Siyami. Babin da za mu tashi a kansa zai magana akan hukuncin shi wanda ya ɗau azumin nafila, wanda ya ɗau azumin nafila sai wani dalili ya bujiro masa na an gayyace shi gurin taro na addini, ko wani ya gayyace shi wata walima da ya tattalan masa, kuma shi wannan mai gayyar bai san wanda aka gayyata din yana yin azumi ba. Shin zai karya azumin ne ko ba zai karya wannan azumin ba? Ya halatta ya karya wannan azumin. Idan ya karya wannan azumin amma ana bin sa, ramuwar azumi ɗaya zai yi. Idan kuma ya zamana bai karya ɗin ba, to haka aka fi so, domin shi azumin nafila dai kamar yadda mutum shi ke ɗauwa kansa, na farilla ne babu yadda za a mutum ya karya shi. Sannan a cikin karatun yau za mu ci karo da magana itikafi da yadda ake yin sa da lokacin da ake yin sa da yaya ya kamata a ce an yi shi. Duka yau in Allah da za a ji shi a cikin wannan karatu na yau. As-sa'imul mutawwi'u amiru nafsihi shine yadda za a ta shi. Shi mai yin azumin nafila ta ɗauwa'i shine jagoran kansa da kansa. Ya ga dama ya karya ya rama nan gaba, ya ga dama ya aikin kin karyawa. Shine amiru nafsihi din. Ko da yake akwai shakulin riwayati cewa ko kuma aminu nafsihi, amintaccen kansa ne. An Ummu Hani radiyallahu anha qalat: lamma kana yawm fatih Makkah ja'at Fatimatu fajalasat an yasar an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa Ummu Hani an yaminihi, faja'at al-walida بإناء فيه شراب فتناوله فشرب منه، ثم ناوله أم هانئ فشربت منه وقالت: يا رسول الله، لقد أفطرت وكنت صائمة. فقال لها: أكنت تقضين شيئا؟ قالت: لا. قال: فلا يضرك إن كان تطوعا. في رواية: الصائم المتطوع أمين أو أمير نفسه، إن شاء صام وإن شاء أفطر. رواه أصحاب السنن والإمام أحمد. Daga sai da Ummu Hani'in, Allah ya kare da gare ta, ita wannan Ummu Hani'in yar uwa ce ga Sayyidina Aliyu. Tace a ranar fatahu Makka sai da Fadima ta zo ta zauna a hagun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita Ummu Hani'in tana damar manzon Allah, saboda ita Ummu Hani'in wato amma ce ta sai da Fadima, domin ita Ummu Hani'in yar uwar Sayyidina Aliyu ce. Faja'atul walidatu, sai wata baiwa ta zo, bi ina'in, akwai wata ƙwarya a hannunta, fihi sharabun, akwai abin sha kamar nono kenan. Fatanawalahu, sai ta baiwa manzon Allah shi wannan nono. Fashariba minhu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha wannan nono.
Thumma nawalahu Ummu Hani'in, ya baiwa Ummu Hani'in wani ragowar nono, fa sharibat minhu, sai ta sha. Wa qalat, sai da Ummu Hani'in ta ce bayan ta sha, "A'a, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, na sha wannan nono da ka bani, laqad afadartu, amma kuma gashi na karya azumi, azumi nake yi, wa kuntu sa'imatan, ga na azumi nake kuma ka bani nono na sha, ya Rasulullahi." Faqala laha, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da ita, "A kunti taqdina shay'an? Shin wannan azumin da kika sha nono bayan kina yin sa na farilla ne kike ramawa?" Shine taqdina shay'an din. Na farilla ne da kike yi, kike yin qada'i har kika manta kuma kika sha nono da na baki? Qala la, ta ce a'a, ba na farilla nake ramawa ba, nafila ce. Qala, sai manzo Allah ya ce, "Fala yadurriki, to ai ba komai, in kana tadawwa'an, in ya zama tadawwi ne azumin ki, nan gaba sai ki rama, ko kuma azumin ki bai karye ba." Domin akwai hadisi wanda Imam Bukhari da Muslim sun rawaice shi cewa duk mutumin da yake yin azumi sai ya manta ya ci abinci ko ya sha ruwa, to shikenan, fa inna ma at'amahu rabbuhu wa saqahu, Allah ne kurin ya ciyar da shi ya shayar da shi. To wannan hadisi sahihin hadisi ne, amma saboda saddin zari'a na malaman fiqh, gwanaye a cikin lamarin fahimtar hadisin manzo Allah da kariya shari'a kada wasu su dinga ganganci, sai suka tafi cewa idan mutum yana azumi ya manta ya ci abinci ko ya sha ruwa, to idan nafila ce, azumin sa na nan daram, ba wata ramuwa a kansa. Idan kuma azumin farilla ne, to ramuwar azumi ɗaya zai yi, ba za a ce zai yi kafara azumi 60 ko ciyar da miskinai 60 ko yanta baiwa ba idan mutum mantawa yi. To amma idan kuma ita shi azumin dama na taɗawu'i ne, mutum ya manta, to shi kenan ci gaba da azumin sa yana nan. Idan ku mutum yana sani yana azumin taɗawu'i ne, wani dalili ya sa ya ci abinci ko ya sha ruwa, to wannan azumin nasa ya karye, amma ba 60 zai yi ba, nan gaba sai ya rama guda ɗaya saboda nafila ce. Wannan irin waɗannan hadisai, idan mutum ba ɗalibtaye a gaban malaman fiƙihu ba, suna da sarƙaƙƙiya ire-irensu. Idan kana duba irin waɗannan hadisai, za ka jinjina kuma za ka yi addu'a ga malamai magabata, malaman fiƙihu, saboda duk irin waɗannan hadisai sun tankaɗe su, sun rairaye su, sun tuka, sun yi komai, sun baka sai ci kawai. Waɗannan sun baka sai ci. To shi za ga irin wannan, kaga anan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, "A kunti taqdina shay'an? Shin wani azumi kike ramawa ne?" Farilla za ka kaddara. Qalat la, sai ta ce sai manzo Allah ce, "Fala yadurriki, to ba komai, in kunti tadawu'an, in tadawu'i ne, wannan ba zai cutar da ke komai ba." Kenan yana nufin ta ci gaba da tadawu'inta. Idan kuma tana sani ta sha ruwan, ta sha abin da aka bata, tunda tana sani, to nan gaba za ta rama azumi ɗaya ne. Wannan duk mun karanta shi a cikin karatun fiqh da doron fatawar fahimtar malamai. To ga hadisan nan. A wata ruwaya Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi, as-sa'imul mutatawwi, mai azumi na nafila, aminu nafsihi, amintaccen kansa ne, duk abin da ya ga dama yayi, ko amiru nafsihi, shine jagoran kansa da kansa. In sha'a sama, in ya ga dama ya ci gaba da azumi, wa in sha'a fatara, in ya ga dama ya karya, amma ba ana bin sa. Yawwa, shi ya zama nafila. In dai ka ɗauko wa Allah alƙawari ka za ka yi nafila kuma ka ɗauka, to wani dalili ya sa ka karya, sai ka rama ɗaya. Shine in kwan mantuwa ce, to wancan hadisi na Bukhari da Muslim na cewar in mantuwa ce ka ci gaba da azumin ka yana nan, a nafila ake magana. Rawahu ashabu sunan, wato Imam Tirmidhi da Abu Dawud da Imam Nasa'i suka rawaito wannan hadisi. Yace hadal hadisu wa ma ba'da sani, amma yayi shiru akan na biyu. Wa ma sanadun Nasa'i Amma sanadin Imam An-Nasa'i fa sahihun, sahihin hadisi ne. Wa yu'ayyiduhu ma as-sahihu sabiqu, wa ingantaccen hadisi da ya gabata a maganar niyya, min annan nabiy sallallahu alaihi wasallama kana sa'iman nafalan fa afdara, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana azumin nafila kuma ya karya shi, ma'ana ya ci abinci a ciki. To wannan kenan. Daga nan sai ina ba cikin ƙarshen karatun ya ce wal Imam Ahmad, ashabu sunan sun rawaita hadisin da kuma Imam Ahmad. An Aisha radiyallahu anha qalat: uhudiya li wa li Hafsata ta'amun wa kunna sa'imatayn fa fatarna, ثم دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلنا له: يا رسول الله، أهديت لنا هدية فاشتهيناها ففطرنا، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا عليكما، صوما مكانه يوما آخر. رواه أصحاب السنن. Wannan hadisi yana da ƙarfafa abin da aka baro a baya daga Sayyida Aisha, Allah ƙara ya dagare ta. Ta ce uhudiya li, ni an ban kyauta, in ji Sayyida Aisha, wali Hafsata, ni da Sayyida Hafsa an ba mu kyauta, ta'amun, uhudiya li ta'amun, wato uhudiya lana ta'amun kenan, an ba mu kyautar abinci da ni da Sayyida Hafsa, wa kunna sa'imatai, kuma a lokacin azumi muke yi, fa fatarna, sai muka ci abinci kawai da azumin mu kuma. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, summa dakhala Rasulullah, sai manzo Allah ya shigo gare mu, fa qulna lahu, sai muka ce da manzo Allah: ya Rasulullah, uhudiyat lana hadiyya, an ba mu kyauta fa, fashtahainaha, kuma mun yi sha'awar kyautar, fa fatarna, mun ci, muna cikin azumi kuwa muka ci. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce: la alaikuma, ai ba komai akan ku, suma makanahu sawman yawman akhara, idan wata rana ta yi ku yi azumi a maimakon sa. Wannan nafila yake magana, azumin tadawwi ne. Ai la ba'sa alaikuma fil ifdari, walakin suma badalahu, sai dai ku yi azumi canjin sa, yawman, a wata rana, akhara, ala sabilin nadabi, a bisa haka aka so. Fa innal badala hukumuhu, domin wato canjin shine hukuncinsa, ka hukumin aslihi hukumuhu. Fa innal badala, shi canjin azumin da aka yi a wata rana daban, na nafila fa ake nufi, hukumuhu ka hukumi aslihi, hukuncinsa kamar hukuncin na farkon ne. Fal hadisani, waɗannan hadisai guda biyu, yufidani, suna fa'idantar da mu, suna karantar da mu, anna sa'imal mutadawwi'a, shi mai azumi na tadawwu'i, lahu, ya halatta a gare shi, an yufira, ya sha ruwa in hakan ta kama, wala sha alaihi illa alqada'u, babu komai a gare shi sai ramawa, ala sabilin nadabi, a bisa musabanci. Wa ala hadha aljumhur, gamuwan malamai sun tafi akan haka, mai yin azumin nafila in ta kama a gare shi zai iya ainihin karya wannan azumi. Haka gamuwar malamai suka tafi a kai, salafan wa khalafan, na farko da na baya, wa Shafi'i wa Ahmadu, da Imam Shafi'i da Imam Ahmad. Wa qala ghayruhum, wasunsu sun faɗa, man talabbasa bi nafalin haruma alaihi ifsadu, cewa duk mutumin da ya fara yin azumin nafila, a fatawar wasu kenan, to ba daidai ba ne a gare shi kawai dan ya ga abinci ce zai ci, ya ci kasa kawai, tunda ya san in ma ya ci abinci za a rama, zai rama. Sai dai hukuncin da za mu samu a nan gaba, mutumin da aka gayyace shi wace walima kuma yana jin nauyin wanda ya gayyace shi, ko ya ga ransa zai ɓaci, ko ya masa magiya da makamantan wannan, in nafila ce kana da damar cin abincin ka rama a can gaba. Amma dai abin da ya fi aula, lafiya lafiya ka ɗau azumin nafila, a ce kawai ka ga wani abinci ba tare da wata magiyar wanda ya gayyace ka ba, wata kilma ba gayyata kawai akai ba, kawai ka ce kai dan mai kwaɗayi ne, kawai ka ga abinci bari ka karya azumi. To yaushe za ka yi azumin nafila kenan? Daman wahala ce ta za ka ke rashin abincin ne. Shi sa malamai a nan suka ce a'a, duk mutumin da ya cuɗanya, shine man talabbasa bi nafilin, wanda ya fara azumin nafila, haruma alaihi ifsadu, kawai ya bata azumin nan kai haramun ne a gare shi.
Wa wajaba qada'uhu, kuma dole ya rama shi, lita'ayinihi bi shuru'i, saboda ya ayyana cewa ya fara fihi cikin azumin. Wala qawlihi ta'ala, kuma da faɗin Allah madaukakin sarki ma da Allah ya ce wala tubtilu a'malakum, ai kada ku dinga bata ayyukanku. Wa ajabal jumhur, wasu malamai suka ce wannan ayar ba da azumin nafila take ba, bi anna ma'anaha, ma'anar wannan aya, wala tubtilu a'malakum birriya'i, bata aiki da riya ake nufi, wata kabil kaba'ir ko hawan kaba'ir. Amma dai shi nasi yakan zuwa da umumi, ko da akwai ikitisasi, ko da akwai sababi, to kuma akan yi umumi da ma'anoni. Wallahu alam. Sai wato kausi na gaba, yujibu sa'imu da'awa, me yin azumin nafila ya halatta ya amsa gayya, ya amsa gayyata. An Abi Hurairah radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wasallam qala: idza du'iya ahadukum ila ta'amin wa huwa sa'imun falyaqul inni sa'imun. Wa fi riwayatin: idza du'iya ahadukum falyujib, fa in kana muftiran falyat'am, wa in kana sa'iman falyusalli. Rawahu al-khamsatu illa al-Bukhari. Wannan hadisi akwai tattaunawa da yawa a kansa dangane da azumin nafila ko azumin farilla da gayyar da aka yi wa mutum bayan yana yin azumi. Daga Abi Hurairah, Allah ya kare da gare shi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: idza du'iya ahadukum, idan an gayyaci ɗayan ku. Ba kaga a nan kaman idan an kirawo ɗayan ku, da Hausa gayya take. Idan an gayyaci ɗayan ku ila ta'amin, izuwa walimar abinci ko diyafa ko wani gidan biki da makamancin irin wannan, ko abincin suna ko abincin sauka aka gayyace ɗayanku, ko abincin maulidi misali, wa huwa sa'imun, kuma gashi mutum yana azumi, to idan farilla ne, falyaqul inni sa'imun. Wannan kenan. Yana azumin farilla sai ya ce azumi nake yi. Wannan bai yi riya ba shi wanda ya haka. Shine ai abin da yake nufi lidda'i, ga mai kira, ilaman bi halihi, saboda ka sanar da shi halinsa, wa tizaran, ka kafa masa hanzari, an luhuduri, akan zuwa din. Kawai azumi nake malam, muna gayyata ka, an yi abinci, muna gayyata cin abinci, ka ce azumi kake tun ma kafin ka je. Fa in kabila uzurahu, idan mai gayyar ya karɓi uzurin wanda aka gayyata, sakada, shikenan, an wujubu, wajabcin zuwa ya sauka gare shi, shi wanda aka gayyata, awin nadabu, ko musabbancin haka. Wa illa, idan ko wanda ya gayyace, ai ni kuma ba zan ma akuwa ba, tunda na yi abinci kuma dan ire-iren ku ne, saboda haka na gayyace ka, to ni sai ka zo. To da kaje din yaya za a yi? Idan farilla ne, ka gaya masa azumi kake. In nafila ne, ka karye nafilar ko kuma kai masa addu'a. An gane, za a yi magana ka yi addu'a ko kai sallah. Dama da ita sallah da Larabci a luga addu'a take nufi, ita ce as-salatu. Sallah tana ɗaukan sallah, addu'a tana ɗaukan sallah ɗin, kamar prayer ne da yaren Bature. Tana ɗaukan sallar da ake yi ta mai ruku'u, tana ɗaukan kuma addu'a. Wa fi riwayatin, a wata ruwaya kuwa, idza du'iya ahadukum, idan an gayyaci ɗayan ku, falyujib, lalle ya amsa. Fa in kana muftiran, idan gandai ne shi, ma'ana baya yin azumi, falyat'am, ya je ya ci daga abin da aka tanada, ya ci abin da aka tanada. Wa in kana sa'iman, idan ku azumi yake, falyusalli, to ya addu'a, ya ce na gode, Allah saka da alheri, mun gode, ko kuma ya ke sallah a wani guri na gidan mai azumin ko ɗakin mai azumin ko wani guri dai da zai nemi albarkar zuwansa. Can a lamba ta uku da ya ce ya amsa wujuban, wajibi ne ya amsa gayyata. In shakka ala da'i, idan rashin zuwa zai kuntata akan shi wanda ya gayya din, shine adamul akali. Idan rashin cin abincin wanda aka gayyata, shi wanda ya abincin zai ji ba daɗi, to shikenan wanda yake wannan azumin na nafila ici. Wa illa fala, in ko ba haka bai ƙyale. Wa in kana sa'iman, Idan ku azumi yake yi, shine falyusalli fi baitid da'i. Mun riga mun gama wannan. Yayi addu'a a ɗakin wanda ya gayya din. Sallar ta farilla ce ko ta nafila, saboda albarkar shi wannan bako ta sami wanda ya gayya din. Awul murasati addu'a, ko ku addu'a ake nufi, ya masa addu'a bil maghfirati wal baraka, Allah ya masa gafara, Allah ya masa albarka. Wal afdalu al jam'u, amma da abin da yafi gaba ɗaya da ainihin sallar da kuma addu'a bayyana. Wa hadha zahirun fi sawmil fardi. Wannan cewa idan an gayyaci mutum yana azumi ya ce azumi yake, je ya addu'a ko ya sallah a azumin farilla, wannan abu ne a fili. Ba za ka yi azumin farilla saboda wani mutum ya gaishe ka ba. A to alga ta malam, da azumi ma mutum ya gaishe ka da rana ya ce ka ci abinci, to shi ba musulmi ne ne? To a nan ana nufin azumin farilla ne, wala Allah wanda yake yin qada'i ne. Wanda azumin farilla ya wuce shi saboda tafiya, saboda rashin lafiya, in mace ce saboda haila ko nifasi ko makamancin wannan, kana yin qada'i, kuma shi bai san qada'i kake bai gaishe ka, to ba dama ka sake ka karya. Fa innahu yahrumu alaihi al-fitr. Ai idan farilla ne, haramun ne ka ci abinci ka karya kuma. Fa in kana sawmu nafalan, idan ku azumin nafila ne, fal afdalu al aklu, abin da yafi a ci, in kana farahu bihi, in zai yi farin ciki, wa illa fala in ba haka ba zai ba. Wasu ta'atil walima, za mu zo da maganar babi wanda yake magana akan walima ma ta aure ko biyafa ta saukar baki, wa hakamuwa da hukunce hukuncen ta fi kitabin nikahi. In walima ce, a kitabun nikahi za mu kawo ita walima din ala si'atin, za mu kawo wannan babi mai faɗi insha Allah, in Allah ya so madaukakin sarki, wallahu alam. Sai alkhatima, cika sa fil itikafi. Za a yi magana akan itikafi. Me itikafi? Shi itikafi tsare kai kenan da zama da lizimta. A shari'a kuma zama ne na musamman da ake a cikin masallaci daga wani mutum bayyananne da niyyar kamewa, dukufa da ibada. Ana kiransa maƙautakan masallaci ma. Wal kalamu fi bayan hukumihi, magana hukuncewa, bayani a cikin hukunce hukuncensa, wa fi mahallihi, da inda ake yin sa, duk zani magana akan wannan. Za a yi magana, shine wal kalamu, za a yi magana fi bayanin hukumihi, a cikin bayanin hukuncin itikafi, wa fi mahallihi, a ina ma ake yin itikafi, duk za mu kawo, wa fi khurujil mu'takifi, da kuma halaccin fitar mai yin itikafin idan fita ta kama, lihajatihi, don bukatarsa ta ɗan adam, wa fi ishtiradis saumi, da kuma sharaɗin cewa wai shin shi itikafi dole sai kana yin azumi za ka yi itikafi, azumin ko na farilla ko na sunna? Duk za mu ji haka, kuma za mu ga ƙoƙarin malaman fiqhu a kai. Mashahuriyar fatawa da muka fi sani cewa mutum sai yana azumi zai yi itikafi, azumin nan ko na farilla ko na sunna. A zo a ce ya fi ƙarfafa a cikin azumin Ramadana a goman ƙarshe, amma cewar shi itikafi sai an kwana an wuni, mutum ya shiga da yamma ya kwana ya yi ƙiyamun laili, idan gobe ya kai azumi rana ta faɗi ya yi ɗaya, shi ma za mu yi magana a kai. Mashahuri, in za ka itikafi guda ɗaya, ka shiga da magariba ka kwana a masallaci, ka tashi da azumi, in gari ya waye ka ɗau azumi ka wuni kana yi, in rana ta faɗi ka yi ɗaya. Wannan shine mashahuri a littafan fiqh ba. Amma za mu samu aƙawalai a nan, ai ana yin itikafi ma na dare ɗaya, kai ana yin itikafi ma na minti ɗaya. Kaga duk wannan za ka ji hukunce-hukunce da ya saɓani, amma malamai sun rere ma sun baka dunkulalliyar fatawa. Abin da muka faɗa kenan a farko, misali na buɗewa. To ya ce malam ya ce duk za mu kawo wannan hukunci wa adamihi, ya ce wa fi قال الله تعالى: وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود. Annabi Ibrahim kenan kiɗa ba gare shi, ka tsarkake ɗaki na litta'ifina, dangane da masu ɗawafi, wal qa'imina, dangane da masu duba ilaihi shar'una ko nadaba ilaihi shar'una ko nadaba ilaihi shar'una, shi shari'ar mu ta bi akan haka ko kuma ta sunnantar da haka. Wa qala ta'ala, madaukakin sarki ya ce: wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajidi. Kada ku haɗu da matanku, ma'ana na haɗa ta aure, hal kuna itikafi a masallaci. Fala yajuzu lil mu'takifi mubasharatun nisa, baya halatta ga mai itikafi ya haɗu da matarsa ta aure haɗuwa ta. عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم يعتكف العشر الأواخر من رمضان حتى توفاه الله، ثم اعتكف أزواجه من بعده. رواه الخمسة. Daga sai da Aisha, Allah kare da gare ta, ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance na yin itikafi a goman ƙarshe ta Ramadana har lokacin da Allah ya karɓi kwanan manzan Allah. Daga nan kuma bayan haka sun ma'ata kafa azwajuhu, matayen manzan Allah sun ci gaba da yin itikafi min ba'di, bayan wafatinsa. Rawahul Khamsa, Buhari da Muslim, Abu Dawud da Tirmidhi na sai sarauta hadisi. عن ابي هريره رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يعتكف في كل رمضان 10 ايام، فلما كان العام الذي قبل فيه اعتكف 20 يوما. رواه البخاري وابو داود. Daga Abi Hurairah, Allah ya kare da gare shi, yace Annabi sallallahu alaihi wasallam kasance yana yin itikafi a Ramadana goman ƙarshe, lokacin da ya ce ya takifu fi kulli Ramadana 10 ayyamin, kwana 10 yake yi. Nan ya yi idilaki ne, ko goma farko ko goma tsakiya ko goma ƙarshe, 10 ayyamin yake. Mun fahimci larabcin, 10 ayyamin yace. Falamma kana al'amul ladhi qubida fihi, amma da shekarar da za a karɓi ran manzon Allah ta zo, ita kafa 20 yawman, sai kwana 20, goma tsakiya kenan da goma ƙarshe in haka yake nufi. Yace min awakhirihi, da ƙarshe, la'annahu sha'ura, domin Annabi ya ji a jikinsa, ya gane an haska masa bin qida'i ajalihi, rayuwarsa ta zo ƙarshe. Has takasara min salihil a'mal, sai ya yawaita da aikin alheri, dan kuma aikin alheri ne. Wali ta'limil umma, yayi haka ne dan ya koya al'umma, ba wai shi dan ya ƙara wani abu. A'a, Annabi ai dama haka yake yi. Shi Annabi ya koyar ne idza balagu aqsal kibra, in sun kai irin girman rayuwa haka, an girma, a san an girma, ai maza a ɗau carbi a koma zuwa ga Allah.
Na'am.
Eh, a koma ga Allah. To Annabi ya koyar da wannan, sallallahu alaihi wasallam. Bukhari da Muslim da Abu Dawud, Bukhari da Muslim da Tirmidhi da Nasa'i suka rawaita hadisi. Nan ya ce rawahu Bukhari wa Abu Dawud ko? Bukhari da Abu Dawud suka rawaita hadisi. Su biyu ne. Ana Aisha ta radiyallahu anha, hadisi ya zo da al'amura da yawa shi ma. Sai da Aisha, Allah kare da gare ta, ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance idza arada an ya atakifa, idan yana so ya itikafi, ga yanda yake sallar fajara, shi da safe yake shiga. Wannan hadisin ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallama da safe yake shiga itikafi. Sallar fajara yakan yi sallar alfijir, sallar safe kenan mu a wato sallar safiya, sallar asuba.
Na'am.
Idan Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi sallar wato asuba, summa da kala mu'takafahu, sai ya shiga gurin da yake itikafin nasa. In an ce mu'takaf, gurin da ake itikafi, mu'takifun me yin itikafi, mu'takifun me yin itikafi, mu'takafun inda ake yin itikafi. Mu'allimun ne da mu'allamun.
Na'am.
Eh, na'am, an gane ko? Sai ya shiga gurin shi sallallahu alaihi wasallama, shine makana itikafi. Wa huwa al-khiba'u, ita ce khiba'u, wata ehema. Wa zahiruhu, idan mun fahimci zahirin hadisin nan, anna awwalal itikaf ba'da al-fajr. A wannan hadisin kenan, farkon lokacin da ake shiga itikafi bayan sallah asuba kenan. Wa hadha fi mutlaqi itikafi, wannan shine mutlaqin itikafi. Amma man arada itikafa shaharin, Amma wanda ya niyyar yin itikafi a wata guda ko kuma kwana 10, fa inna awwalahu qubailal ghurubi. To shi abin da aka so ya shiga kafin magariba. Kaga an dawo cikin littafin bakin ka. Yawa, ko kuma ka shiga bayan magariba da daren da ya same ka a ciki. So samu ne wanda zai yi itikafin nan na kwana 10 da ake na cikin watan Ramadana kafin rana ta faɗi, domin rana tana faɗuwa an shiga dare. So samu ne in kana son cikakken lada ka shiga da yamma, rana ta faɗi ma a ciki. Eh, shine abin da yake magana a nan, shine abin da yake ba, shine qubailul ghurub, li'anna al-layla tabi'un li yawmihi, domin dare mai biyo wuni ne, dare yana biyo wuni. To Annabi sallallahu alaihi wasallama yana shiga ne a wannan hadisi da asuba. Wa amara wa annahu, Annabi sallallahu alaihi wasallama a wani Ramadana daban, an gane ko, a wani Ramadana daban, wa annahu amara bi khiba'ihi, Annabi ya ce aje a kafa masa hemarsa, yar rumfa kenan ko dan tanti haka. Aradal itikafa, da ya nufin itikafi, fil ashr al awakhiri, a goma, ko dai kwaɗayi na wannan falala ko kuma abin ya motsa wannan kumallo ko kumallon nan ai an san shi. Yawwa, kumallon iyayenmu mata. Saboda haka da amarat Zainab, sai ita ta ce ya kafa mata mata fa duriba, aka kafa. Wa amara gairuha, wata mata ga haka sai ta ce a to ita ma je a kafa mata, min azwajin Nabi sallallahu alaihi wasallam. An gane, bi khiba'ihi shine wa amara ghayruha min azwajin Nabi sallallahu alaihi wasallama bi khiba'ihi faduriba.
Na'am.
Wasu wata daga cikin matan manzan Allah ita ma sai ta ce aje a kafa mata. Azwaj.
Na'am.
Zauji yana ɗaukan muzakkari, yana ɗaukan mu'annasi.
Na'am.
Saboda haka annan bi khiba'iha ne asalin ma'anarta.
Na'am.
Amma istigali da mura'ati da zauju ya ɗau mace ya ɗau namijin, matar manzan Allah ɗayan mata ce aje a kafa mata. Shine mafitar hadisin nan.
Na'am.
Shi Annabi an kafa tasa, sai da Zainab ta ce a kafa mata tata. Ɗaya ma sai da Aisha ce ko sai da Hafsa ce, ko Ummi Salama ce, wallahu alam, ta ce ita ma a je a kafa. Tafiya ta tashi, kuda ya ga mai kayan nama kenan. Tun ya haka yake yi.
Na'am.
Tunda abin haka ne, faduriba aka yi. A'a, falamma salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam alfajara, yo ai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sallaci asuba, nazara, sai ya duba cikin masallacinsa, fa izal akhbiya, sai ya ga hemomi, can an kafa, can an kafa, can an kafa. Shi kuma ya san tasa kadai ya ce a kafa. Ashe iyayenmu mata ne nasa suka zo. Faƙala, sai Annabi ya ce, albirra turidna, anya ko ibada ake nufi ku da gurin nan? Anya ko ba kishi ne ya motsa ba? Albirra shine a albirra. Shin anya ko ibada kuke nufi? Abin nan ba gasa ya zama ba kuwa? Anya kuwa su sai da lujudi kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace anya kuwa ba marbi. Yace to ni ana ɗaya mun ta, ni na fasa, ni na fasa.
Na'am.
Kaga gurin nan, karatuttukan da za su fito a gurin nan suna da yawa. A nan shi Annabi zai rama nasa a cikin watan Shawwal, har ma malamai su kafa hujja da shi. To ai a Shawwal da aka ce ya yi itikafi kwana 10 a goma farko na Shawwal, to suka ɗafa suka ce to ya yi itikafi azumi ko da a kwana 9 ya yi azumi. To tun da kwana 10 aka ce to ran 1 ga sallah ai ba a azumi, an hana. To Annabi ya yi itikafi ba azumi, saboda haka yin itikafi ba azumi ya halatta ta nan.
Kafa.
Ka san kalma in malami ya sa ta a gaba ya dinga juya ta, ya dinga juya ta, sai ya gano wani abu a ciki.
To a nan kuma akwai wani abu shi ma Annabi ya sa a kafa masa rumfar itikafi. Matarsa ta ce a kafa, wata ma ta zo ta ce a kafa, wannan ta zo ta ce a kafa, wannan ta ce a kafa. Annabi sai ya ce, to tun da abin nan, anya ku dan Allah ne? Anya ku abin nan dan Allah ne? Karatu ne fa yan uwa. Zan fito muku da karatun nan. Daman dai kun sani. Annabi ya ce, anya ku dan Allah kuka zo yi itikafin nan? To ne a cire mun ta. Ashe a cikin addini akwai abin da ake fara shi dan Allah, dan Allah. Daga ƙarshe wasu su zo su yi innar dudu, su yi rububi, su shigar da abin da gasa da fankama. To kai jagora, in kana da mabiya wanda za ga musu, wani ya ɗauko abin da yake ka fahimci cewa gasa ce ne, bari, ko kai ka bari. Misali, itikafi ne ko ca nake, akwai sallah da ake ta dare idan goman ƙarshen ta zo, tahajjudi ko da ire-irensu. Mata ba gaira babu dalili su dinga bukuku da zane kirin-kirin da hijabai, su mai da abin gasa, biki, gulma. To Annabi a masallacinsa, matansa, nasa masallacinsa ya ga an kakkafa, sai ce ni na fasa. Kuma a cikin hadisin in ka bi su ɗin sun yi, ai ba ga wurin yin ba. A nan idan wani abu zai zama gasa da fankama a addini, barinsa shi ya fi. Wallahu alam. Fahimta ce, yawa fahimta ce. Duk abin da zai zama a cikin addini za a zo ya zama gasa, ya zama wahala, a ƙyale shi. Shine Annabi ya ce ya fasa. Na fata an gane. Mun yi sharhi akan wani hadisan a cikin ɗaya littafin, saboda karatun kala biyu ne: akwai karatun sama, akwai karatun ƙasa. Karatun ƙasa shine karatun zawiya na safe na kullum, cewa ko muridi ne ko ɗalibi ko ɗa ko wani ya ɗauko ibada ta nafila da zai wahalar da kansa, ai jagora yakan iya cewa kai tsaya haka, an fasa. Mu ci gaba. A albirra turidna fa amara bi khbahi wa quwiba wa taraka al-itikafa. Annabi sai ya bari fi Ramadana, a wannan watan Ramadan, hatta atakafa fil ashr al Shawwal, sai ya rama shi shi nasa a Shawwal. Yan uwa, shi jagora yana da dama duk lokacin da ya ga yana yin abu wasu za su sha wahala a kai, shi ɗin ya fasa saboda ya hutar da waɗanda za su jigata. Ita kanta asham ɗin ai ba a yi ta sau huɗu ba har Annabi ya bar duniya. Asham dai, sallar asham a yi a jam'i, asham Annabi ya ce sau huɗu ba. Abin da ya sa na kawo ita ɗin huɗu saboda duk zagaye zagayen da za a yi, wani ma zai ce ba a yi sau uku ba. To amma idan ku kun ga za ku yi, ku ta yi ibada shi. An gane ai. Ba ma maganar salatin tsakiyar dare ake ne ba. Ita sallar tsakiyar dare ɗin nan wani abu ne wanda mai kyau ne dai.
Na'am.
To ai ya ka shi ne kawai za a faɗa. Mai kyau ne, Allah ya ba mu tsarkin niyya. Amma a sallar farilla, ala gafata malam, sai da Aisha a rayuwarta, saboda ta lakanci Annabi, ta ga mata suna zuwa sallar asuba, suna zuwa masallaci, ta ce ni a yana san Annabi da yana raye ya ga yadda mata suke cacirundan cikin sallar duhu ɗin nan, da ya hana. Ta farilla ce ko ta nafila? Wai ta farilla ce take magana ko ta nafila?
Farilla.
Farilla. Ta ce da Annabi yana raye, ni a yadda na san Annabi da ya hana. To ballantana kuma na yanzu, ala gafarta malam, an ce maka a cikin Alkur'ani ko wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl. An gane?
Ta yana cewa alim Allah annakum kuntum taqtaduna anfusakum fataba alaikum fal'ana bashiruhunna. Shi nake son kamu haɗuwa da iyalai kenan cikin dare. Yanzu mutum ya yi amarya cikin watan Shawwal, a cikin watan Sha'aban, 27 ga watan Sha'aban, 27 ga watan Sha'aban. Saurayi ko ya yi amarya, ana shiga Ramadana, kawai kullum ƙarfe 11 ta ɗaudar duma ta ce za ta yi masallaci. Waye gaya mata? Eh, inda shi za su tafi tafanima, amma ta ce ita ai ustazi ya ce a islamiyyar su an ba su fatawar tahajjudi da wani ke tahajjudinki a ɗaki.
No.
In ji Allah, in ji Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Farillan ma ta ka siya a gida, amma ba za a hana su kuma tafiya sallar farilla ba. La tamna wa mahallahi masajid la dafa mun san nan.
Saka da gaidi.
Yawa.
Saka.
Yawa, karatun yana cikin karatu ne. Duk abin da zai zama akwai matsala a ciki, kawai barin sa ake yi. To, ina ne kai biki ba min Shawwal, sai a Shawwal sallallahu alaihi wasallam. Rakami na uku ne ko?
No.
Ko na biyu ne? Shine alkiba'u ma yu'malu min sufin. Me ake kira alkiba'u? Abinda ake yin sa ne da gashin dabbobi, au sha'arin ko kuma gashin dabbobi. Sufin gashin dabbobi, sha'arin gashin dabbobi. Sufin mai laushin shine suf. Kamar idan rago ya kai rago duka, ko kuma dabbobin nan masu dumus-dumusin gashin nan, in an taje za a ga gashin yayi laushi kamar auduga, shi ake kira suf. Wanda kuma yake mai dogo din shine sha'aru. To sukan yi saƙar tufafi da shi. Kai, Laraba sun daɗe da ci gaba. To ana yin rumfa da wannan, kamar muƙaddara a yanzu tamfal. Ai tamfal ba yake ja da shi ko? Awwa barin ko kuma gashin raƙuma. Wayin sabu ana kafa masa, in shi kiba'u ne, tiraku biyu ake kafawa ko tiraku uku, amma in sun zama tiraku huɗu, to shikenan ya zama baitu. Wannan lugaci ta Larabci shine fa in za da fahuwal baitu. Falamma nusibal khiba'u, yayin da aka kafa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wannan, iqtada bihi zawjatu tahira, sai mata yana tsarkaka suke koyi da Annabi ragabatan, saboda kwaɗayin ayi ibada da shi fil masjidi. An gane ayi wa qarrabna annabi, sai ku saci Annabi, walakinahu khafa tadyiqal masjidi, sai ga masallacin zai cika. Fa ankara alaihin nabi qawlihi, sai ce kai, wannan abun naku anya ku dan Allah ne? A albirra turinna, mun riga mun gama wannan. Ci gaba da karatu yan uwa. Mu koma cikin matani. Yace rawahu al-khamsatu illa Tirmidhi, Bukhari, Muslim, Abu Dawud da Imam An-Nasa'i suka rawaita hadisi. An Ibn Umar radiyallahu anhuma qala kana an-nabi sallallahu alaihi wasallam idza takafa quriha lahu firashun aw bi'a lahu sarirun wara'a uswanat at-tauba. Rawahu Ibn Majah bi sanadin muwathiq. Daga Abdullahi dan Umaru, saurayi mai koyi da manzo Allah, yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan zai yi itikafi, dore halahu firashun, ana shimfiɗa masa tabarmarsa, au ko kuma yuba'u lahu sarirun, aje masa gadansa, wara usduwanatin, a bayan wannan ginshiki at-taubati, ginshikin tuba sunansa ginshikin tuba. Ginshikin tuba, abin da yasa aka sa masa ginshikin tuba, idan ba manta da sira ba, Bani Quraiza lokacin da suka saba manzon Allah, ai Annabi ya je ya tsare su kwana da kwanaki, haka aka yi sauko, suka yi saukowa ta suka yi, waye zai zo yi musu, wa suka yi da suka ce Abu Lubaba ne, ai shi fara zuwa. Suka ce su sauko a hukuncin Annabi. Shi wannan sahabi na manzon Allah dan Madina sai ya nuna musu in suka kuskura suka sauko daga inda Annabi ya tsare su, sai ya musu haka, Ya nuna musu annabi yanka su zai yi, sai suka ƙi saukowa. To bayan ya koma kuma sai abin ya dame shi. Shi wannan Abu Lubaba ba na fintar annabi ba, kaddara ce, kaddara ce. Bayan ya koma sai abin ya dame shi, ya dinga kuka, ya dinga kuka, ya je ya ɗaure kansa a cikin masallaci. Da annabi ya zo ya ce ga abin da aka yi, ce to sai yadda Allah ya da kai. To kuma Allah ya yafe masa. Wannan ginshiƙin ake nufi. Daga ƙarshe ai ba wancan ne ya je sauko da su akan hukunci ba, shi Abu Lubaba dai mun ji nasa. Sai wancan wanda aka miƙe da maza Allah ya ce qumu ila sayyidikum, wancan sahabi ai kun haddace ko? Qumu ila sayyidikum, wannan sayyidu din ya sunansa ko kun manta ne?
Allah saka alheri.
Eh.
Na'am.
Bin Hudayr ko Usaid bin Hudayr. Yau Usaid bin Hudayr ne, Usaid bin Hudayr. To shi ya musu hukunci, yace to yanda kai hukuncin haka Allah ya yi kuma da aka kaddama musu. Amma shi Abu Lubaba kuka yi, amma dai an yafe masa, Allah ya yafe mana. To wannan a daidai ginshikin ake shimfiɗa annabi tabarma, sunan ginshikin, ginshikin tuba. Eh, ginshikin tuba. Rawahu Ibn Majah. Ibn Majah ya rawaita hadisin da sanadi muwaffaqin, muwaffaqin, abin amincewa.
Na'am.
Daga nan sai ina? Ya kharujul mu'takifu, me itikafi ya halatta ya fita minal masjidi, daga masallaci, lil hajati, dan buƙata maqbuliya, kaman bayan gari, kaman bawali, kaman fita ayi janaba, kaman wani abu dai muhimmi, amma ba fita daure dauren aure ba. An gane yayi. Shi yasa itikafin kansa mafi aula an fi so a yi a masallacin juma'a, in dai kwanakin da za ka itikafin za su kai ka ranar juma'a. Don an shiga ba a fita, ko ba zai yiwu ka shiga nafila ka ƙi zuwa farilla. An gane yayi. Yawa, duk da yake za a samu akawalai, ya halatta aya a masallacin a salawatul khams. Amma muna ba ku karatun ne mai summarizing ɗinsa saboda karatun fiqh da muka yi. Shi mai itikafi a masallacin da zai itikafi, idan juma'a ba za ta same shi ba, zai yi a duk masallacin da yake a salawatul khams. Amma in za ka kai juma'a kai a masallacin juma'a, shi ya fi aula. Don ka fita, in ka fita itikafin ka ya lalace. Kuma in ka ƙi zuwa ka ce itikafi za ka yi a masallacin da ba a juma'a, ka saba wa Allah. Sai ka ɗauki na dole ka fita. Ai ittikhadhu akhafu dararaini za a ɗauka. Cewar itikafin ka ya lalace da ka fita ba juma'a, malamai sun kauli ne akai, amma mafi shahara an ka fita ba dalili itikafin ka ya lalace. Shi yasa ake so kai a masallacin juma'a, in dai za a yi juma'a ciki. Juma'a za ta same ka cikin itikafi. An Aisha radiyallahu anha qalat kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza takafa yudni ilayya ra'sahu fa urajjilahu wa kana la yadkhulu al-bayta illa li hajati al-insani, rawahu al-khamsa. Daga sai da Aisha, Allah ya kare yadda gare ta, tace Annabi sallallahu alaihi wasallama idan zai yi itikafi, yana yin itikafi a masallaci, za ta kafa in yana yin itikafi, yuduni ilayya ra'sahu, yana miƙo min kansa, tunda ɗaki ne yana kusa da jikin masallacinsa, fa urajjilahu, hamman take wa annabi kansa, ya halatta. Wa kana la yadkhulu baita, amma ba ya shigowa cikin gida illa li hajatil insani, sai hajatul insani. In ka ji malamai sun ce ma hajatul insani, da wannan nassin suke ma magana. Hajatul insani, buƙatar ɗan adam. Me hajatul insani a fiqh? Kamar shiga bayan gida ko? To sai wannan. Sai wannan. Bukhari, Muslim, Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i suka rawaice wannan hadisi. Shi annabi ana taje masa kansa. Ha, sallallahu alaihi wasallam. Mu ci gaba. Wa qala Safiyatu radiyallahu anha kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mu'takifan fa ataituhu azuruhu laylan فحدثته ثم قمت إلى بيتي فقام معي النبي صلى الله عليه وسلم ليقلبني وكان مسكنها في دار أسامة بن زيد فمر رجلان من الأنصار، فلما رأى النبي صلى الله عليه وسلم أسرع فقال عليه الصلاة والسلام: على رسلكما، صفية بنت حيي. قال: سبحان الله يا رسول الله. قال: إن الشيطان يجري من الإنسان مجرى الدم، فخشيت أن يقذف في قلوبكما شيئا أو قال شرا. رواه الخمسة إلا الترمذي. Ga hadisi mai tattare da al'amura, hadisi mai tattare da al'amura akan itikafin da kuma rayuwa. Sayyida Safiya yar Huyayyu, wato wannan mai daraja a gidan Annabi, yar uwar Annabi Musa ce, yar uwar Annabi Haruna ce, baffanta Annabi, kawunta Annabi, baba kawunta Annabi, mijinta Annabi, annaba uku ta hada. Sayyida Safiya, mun sha faɗar maganar ta a nan, amma yanzu dai mu ci gaba da maganar hadisi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, in ji Sayyida Safiya tace, Annabi yana cikin itikafi, sai na zo masa zan ziyarce shi da daddare. Na zo muka tattauna, muka hira da Annabi. To bayan dare ya nisa, na tashi zan tafi zuwa ɗaki na. Faƙama ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi ya tashi libani saboda ya raka ni. Wa kana maskanuha, a lokacin gidanta, ɗakin ta inda take zaune, fi dar Usama, yana gidan Usamatu dan Zaidu. Famara rajulani, Annabi ya rako ta cikin dare, sai ga wasu sahabbai guda biyu daga mutanen Madina suka zo wucewa. Falan ma ra'ayan Nabi sallallahu alaihi wasallama, da suka ga Annabi, asara, sai suka yi sauri suka ɓuya kar Annabi ya gansu. Kala, sai Annabi ce, kai, ku tsaya, ku tsaya, kun gane wannan? Safiya ce yar Huyayyi, matan nan tawa. Sabon suka ce, subhanallah ya Rasulullahi, ai ba ma zaton komai a gare ka. Shine amsa. Cikin dare ne, shi yasa dan adam ya guji abun tuhuma. Annabi ya fidda mu, an gane ko? Sai Annabi ya ce, a'a, abin da yasa na gaya muku, shedan zai iya jefa muku wani abu, yana gudana a jikin mutum kamar gudan jini. Ina jin tsoron kai ya jefa muku sharri, ka zuciya ku da cewa ai wancan ne.
La ilaha illallah.
Ce ai shugaba ne. Ya ce to yaya dai? To suna faɗar haka san hallaka ko a zuci.
Astaghfirullah alazim.
Karatun yana nan yana can. Nan kai a cikin mu'amalarka da mutane, ka yi abin da za ka kuɓuta daga zargi, haka shari'a take so. Duk abin da yake a tuhuma, kar ka shiga cikin abin da zai zama ana tuhumarka. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya riga ya gaya musu, yace na ji tsoron kada ku riya wani abu ne, wani abu ya same ku. Marawaita hadisai biyar suka rawaita banda Tirmizi. Yan uwa, dole mu tsaya a nan. Lokaci ya cin mana ƙwarai da gaske. Abinda muka karanta daidai, Allah ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure, Allah mai yafiya ne, Allah ya yafe mana. Amma wannan hadisi da muka kwana, a kiyaye shi, kada mutum ya dinga shiga cikin abin da za a dinga tuhumarsa. Amma idan abu na shari'a ne, to mumini baya tsoron zargi, mumini tsoron tuhuma yake. Wannan topic ne mai zaman kansa. Mumini baya tsoron zargi, amma yana tsoron tuhuma. Fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin, me aya? Yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Haka Allah ya ce. A ce wala yakhafuna fillahi lawmata la'imin. Shi mumini baya tsoron zargi, amma abin tuhuma, kaga kana haɗuwa da mutanen wofi, kana shiga irin ta abin da yake akwai tuhuma akan ka, to wannan ka guje shi. Allah ya kare mu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.